Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokan hira, ina mana murna da shiga wannan wata mai albarka, watan da muka samu farin gani, farin jakada, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, hasken musulunci, alkhairin bayi. To, sai mu yawaita salati a cikin wannan wata domin nuna farin cikinmu da zuwan shi a cikin rayuwarmu. Kun dai sani, duk soyayyar da muke wa ma'aiki wadda yake mana ta ninka ta ninkin ba ninkin. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 50. Allah sarki ne, ana bakin ciki da mutuwar aure, amma na kowa aka faɗa sai dai ya hamdala haɗi da yi min barka. Ɗaya daga cikin fargabata na kar a yi min dariya ta kau, domin dai da alama tausayi na ma ake ji. A maimakon kuma a zage ni a yadda na yi tunani, sai barka ake min, kamar wacce ta fito daga hannun kidnappers. Hankalina ya sake kwanciya ganin har sati ya ƙare Bilal bai sake turo min da wani saƙo ba, sannan babu wanda ya zo ko ya waya daga ɓangarensa a kan yara. Dama fargabata ta biyu kenan a ce za a raba ni da su. Sai dai na samu nutsuwa, dan Abba da kansa da na ce masa Anti Labiba ta ce za a mai da su Al'amin, ya ce ai in kwantar da hankalina, wasa take, babu wanda ya isa ya raba ni da yarana. Bilal. Allah Allah yake yi Asabar ta yi Zulaiha ta tare, ko zai huta da masifar mita da bani-bani da suka saka shi a gaba. Shi gaba ɗaya ma ya kasa gane al'amarin. Naira miliyan 3 ya bata kuɗin lefe da hidimar biki. Amma daga kan kayan gado da suka ɗora masa zuwa sauran abubuwan da suke ƙara bijiro masa da su, sai da ya sake kashe wata miliyan 3 har da ɗori a kai. Ranar Alhamis suka je jere, ko ya ce ganin gida, tunda dai shi ya yi jeren. ‘Yan buhuhunan da suka je da abin da suka kira da kayan kicin, tsabar takaici kallo ɗaya ya musu, ko gaisuwa mai kyau ba su ba ya fita ya basu da yayyensa, banda Anta Amina da suka je taron masu jere. Bai san munafikin da ya gaya Hajja shi ya saya mata kayan ɗaki ba, ai kuwa ya sha tijara. Wannan kuma ya sake ruguza ɗan shirin da suka fara yi, da kuma ja masa kunne akan ba fa za ta sabu ba. Ita da wahala haihuwa da reno, can wasu a gefe da cin moriyar arzikinsa. Da haka daga wannan idan ya kuskura ta sake jin wata magana makamanciyar wannan, tabbas za a ji su a rana. Kayan kicin dai da tarkace suka jera yadda ka san a ƙauye. Shi rabon da ya ga risho wallahi har ya manta, amma sai gashi wai shi aka kawo Zulaiha. Tunani ya riƙa yi a ransa ina ma za a samu kalanzir, don ba shi da tabbacin har yanzu ana siyarwa. Yanzu ban da tsiya, ina laifi ko kamfin gas ne ko wankeji ne su siya mata. Kai, shi wallahi gara ma a haɗo ta da murhun kurfoti, ya fi wannan rishen da suka kawo masa gida. Ta ce masa suna da labule, don ita ta faɗa masa kalan labulen ma da zai zaɓi kujeru, ta kuma ce akwai carpet, fridge, TV, har ma da gas ɗin. Amma bai ga ko ɗaya ba. Haka 'yan jere suka zo ziƙau, daga su sai ta gayyararrun kayan kicin ɗinsu. A haka kuma bayan sun koma ta kira shi murya babu walwala tana masa ƙorafi, wai an ce mata gidansa na Goron Dutse za ta zauna. Kai da ka ce min a rijiyar zaki gidana yake? Ya kai kuma yanzu ka ce min inda maman Al'amin take zan zauna? Ta faɗa. A sama yake, dan gaskiya lamarin jeren nasu ya ɓata masa rai yadda bai tsammani ba. Don miliyoyin da ya kashe mata a ce wai wannan abin za a kawo masa tsabar rainin wayo? Abin da ya dinga hasala shi da zuciyarsa ke hasko masa zamanin Halima. Sai da aka yi sati ana mata jere, idan ya shiga gidan a lokacin har baya son ya fita. Ga yadda abokanansa suka riƙa kambama abin, yana masa daɗi, gidansa kamar gidan wani sarki. Amma yanzu ko gado da kujerar da ya siya da kansa a can wajen ya gansu masu kyau. Amma da aka kawo aka zuba sai ya gansu kamar bola. Kujerun sun yi wani ‘yan tsirit a cikin falon, babu wannan kwarjinin irin na kujerun Halima. Haka ɗakin. Jiya ransa ya ɓaci, da ya kalli kayan sai ya gansu kamar ma tsofaffi. To ya saba ganin made in Turkey a ɗakin, katako da gilasai suna dalle masa ido da haskensu. Kicin ɗin kansa da yake shiga ya taɓa runto ga utensils nan kala-kala, yanzu sai tsilli-tsilli maltakala kwanuka da rabinsu duk na roba ne. Eh, na canza shawara, a nan ɗin zaki zauna. Ya ba ta amsa. Lallai ma, a gida ɗaya za ka haɗa mu? Ni gaskiya ba zai yiwu ba. Tun wuri ma ka sake shawara, don ba haka muka yi da kai ba tun farko. Kamar ya ce mata ke kika sani, amma gudun ɓacin ranta da yake, Duk da haushinta da yake cika shi. Haka ne ya daina ya ce mata, wace miki gida ɗaya za ku zauna? A can ɓangaren Zulaiha da tana sana cewar Halima ba ta gidan, so kawai take ta ji gangar magana, ta ce gashi kuwa an ce a gidanta aka yi min jere? Wai aka mata jere. Tsakiye ya ce kuma suka ce miki tana gidan? Ko sun ga kayanta a ciki? Ni ban tambaye su wannan ba, kuma sun ce wai gado ɗaya aka saka, kuma ɗaki biyu ne, kuma ba a saka labulaye ba. Ta sake sauko wata magana. Hasala ya ce, kina ji na Zulaiha, na yi iyayi na abin da yake haƙƙina da ba nawa ba duk na haɗa na miki. Daga yadda suka ga gidan, duk abin da babu ko bai muku ba, wallahi sai dai ku yi da kanku. Amma tsinke ba zan sake siya in saka ba. Muryar Umman ya ji daga gefe tana salati, kafin ta rufe ta da faɗan da bai ma gane me take cewa ba. Da haka ya katse wayar sannan ya kashe ta gaba ɗaya. Duk Halima ce ta janyo masa. Da bata kwashe kaya ba, ai da bata tona masa asirin gida ba. Gurin da yake jinsa kamar vila, baya shakka kawo kowane irin baƙo. Sa Hafiz da Jalila da suka jiƙu da naira kuma suke shiga gidaje na alfarma sai da suka yaba kyau da tsarin jeren Halima. Amma yanzu gida ya koma kamar wani sassan 'yan gudun hijira a idansa. Ya yi tsaki a fili ya furta, wallahi sai kin gane kuranki, sai kin san kin ɓata min rai. Rana ba ta ƙarya aka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Haka ne kuwa, domin Asabar ɗin da ake ta kira ta zo. A ranar kuma 'yan uwansa suka ɗan yini a gidan Hajja. Ita ma amarya a can gidansa ranar suka yi yinin. Wanda duk da rantsuwar da ya akan ba zai sake kashe mata ko sisi ba, sai da ya karya ya kai musu buhun shinkafa. Don kusan azahar suka je zai nuna abokinsa Alhaji Sani da za su je ɗauko amarya gidan. Ya tarar da mata har ƙofar gida suna ta zuba hamma. Ga yara na ta koke-koken yunwa. Wata na ta bala'in an san babu abin da za a girka akan me aka kai musu goron gayyata. Su ba a ba su sun dafa a gidajensu sun ci ba, an kawo su nan ana musu izaya da yunwa. Kunya da takaici suka sake turnike shi, amma haka ya koma. Bayan ya sauke Alhaji Sani da ya kasa yin shiru, ya ce kai ko Bilal wani irin rufe ido aka yi maka, ka je irin wannan gidan neman aure. Ka san fa akwai bambancin tsarin talauci da kuma tsiya. To kai dai da alama gidan matsiya ta kayo aure wallahi. Da matarka ta rufin asiri, 'yar manyan mutane, haka kawai ka jajibo kanka abin da zai dame ka. Shiru ya yi masa, zuciyarsa na kumbura da fushi har suka rabu. Tsabar rainin wayo da ya sauke shi ma sai ce masa wayya tana yana da uzuri, ba zai samu zuwa ɗauko amaryar ba, amma zai kwatanta alamun gidansa sai su je. Haka ya wuce ya je ya siya shinkafa da kayan cefane ya koma ya kai. Babu kunya kuma suka karɓa kamar dama ana jiransa. Babu ko godiya kuwa. Sai ma wata tsomammiyar mata da ya ji ana cewa Habi, take ce masa ai da ya haɗo da ko ƙashin miya ne abin zai fi zaƙi. Daga nesa ya hango amaren sun fito daga wani gida. Kallo ɗaya wa Nuratu, kuma ko kafara ba zai yi ba, ya san Faruk ne ya ɗinka mata leshin jikinta. Daga zubinsa har ɗinkin, ya san ba sayayya wacce mata da Zulaiha ta riƙa cewa wai ta san gayu da ita suka yi sayayya lefanta ba ne. Abun baƙin ciki ta sa amaryar da duk daga nesa yake hango su, a tamfar da ta saka da aka yi wani ɗan iskan ɗinki da ko a mafarki ba zai yarda Zulaihan za ta saka irin ta ta fita ba. Kallo ɗaya za a yi mata a fahimci roba ce ko ma leda. Cikin fushi ya taka motar ya bar gurin, yana gani kuma ta riƙa kiransa amma ya ƙi amsa. Ƙarshe ma ya kashe wayar, ya wuce hotel ɗin da ya kama tun da aka kwashe kayan Halima. Bayan sallar isha aka kai amarya, gidan Hajja suka fara zuwa da ita. Abin da ya ba girma ba arziki. Ko ɗan abincin da ake na ‘yan kawo amarya hana ta a ba su, balle kuɗin sayan baki. Haka suka wuce suna zagin Hajja, aka garzaya da ita gidan Bilal. ‘Yan kawo amarya dai suka yi ta santin gida, domin a gurinsu Zulaiha ta yi goshi. Dama kuma ai gidan da kyansa, kuma ko kayan da aka saka a ciki sun yi kyau. Kawai dai da an saba ganin wanda suka fi su ne, shi yasa yake ganin gurin bai yi masa yadda yake so ba. Da suka ga Bilal ɗin da gaske yake ba zai ƙara komai a gidan ba kamar yadda ya ce. Dole a safiyar Asabar ɗin suka yanko labulayen da su Fadila suka ce tsofaffi ne aka kafa. Ya dai fi babu, duk da ba su wadaci gurin ba, a wanduna biyu kawai suka saka. Da yake kuma an saba ganin gurin cike da labulaye, sai ya haske fayau. ‘Yan uwansa suka dinga taɓe baki suna kallon gurin. Babu wani haɗaɗɗun kujerun da kafet na alfarma da frames da aka ƙawata bango da su, balle su nema TV irin ta Halima. Haka suka bar gurin, ga dai TV stand da yake haɗe da kujeru da center table, amma ko kafet babu alamar sun kawo, tunda ko ba a shimfiɗa ba saboda kar a tattaka ya datti, amma dai ana ajiyewa a gefe yadda kowa zai san da shi. Dama kulle kicin suka yi, sai ka ce wani abin arziki suka zuba. Ta windo wanda suka sa wa ransa sai sun ga kicin ɗin suka riƙa leƙawa. Haka aka watsa ‘yan uwan Bilal suka tafi da gulma, Ana ta masa Allah ya ƙara. Kowa cewa yake da matarsa ta rufin asiri ko ga jarabar da ya kwaso. Wannan amarya kana kallon idan ta kasan kunya bata ishe ta ba. Amma maganin Hajja kenan. Har da shi kansa ɗin ma. Dama kuma ai haƙƙin Halima baiwa Allah ba zai basu ba. Wanda ma basu san Halima ba ta nan ba lokacin suka sani. A nan kuma labarin sakin ya fita. Amma su Fadila suka riƙa ƙaryatawa, suka ce tana nan dai a gidansa ta yi yaji, amma bai sake ta ba. Huwailawa da ke auren kawun Halima a Galadanci ta ce ita fa aure ya mutu. Dan ta ji labari a cikin gida an ce saki biyu ma ya mata, ga kuma babbar shaida har ya saka wata a gida. Idan yaji kawai ta yi, ba za ta kwashe kaya ba, balle a saka wata matar a ɗakinta. Sai gurin 11 kafin ya shiga gidan, dan a yadda ya wuni cikin ɓacin rai, jiya ya riƙa yi ma kamar kar ya koma gidan. Amma daga ƙarshe dai ya tattara ya tafi, babu rakiya aboki ko ɗaya ya shiga gidan. Bayan ya tsaya ya siya mata tsire da yogurt, sai lemuka. Dan san da ya je gurin mai naman kaza ta ƙare, shi kuma ya gaji ba zai iya tafiya wani gurin nemo mata kaza ba. Tsakar gida kace-kace kamar an yi yaƙi. Ga ƙofar falon a buɗe, sai uban hayaniyar ƙawayenta da yake jiyowa. Mamaki ya kama shi har sai da ya duba agogon hannunsa. 11 har da rabi ta gota. Ba su da hankali ne? Ko a gidan suke nufin za su kwana da suka kai wannan lokacin? A waje ya bar motar, ya shiga ya ɗauki tsintsiya ya fara share gurin don ba zai iya kwanciya bacci gidansa da wannan bolar ba, kuma ya ajiye motarsa a ciki. Ya gama ya jona mesa a famfo ya hau wanke wurin. A ransa yana ayyana yau zai ga ƙarshen haukar ƙawayen Zulaiha da ita kanta. Yana wanke gurin suka fara fitowa har da ita. Duk suka yi tiris suna kallonsa. Wata mai shegen kauɗi ta ce, dama na ce muku na ji an buɗe gate ko ka ce wai babu wanda ya shigo. Bai ko kalle su bai ci gaba da abin da yake. Sai da ya ji muryar Zulaihan cikin fushi tana cewa, yanzu tsabar wulakanci ka shigo gidan kana jin ƙawaye na, kuma ka san ku suke jira amma ba za ka iya shigowa ku gaisa ka sallame su ba. Shine za ka hau wani aiki sai ka ce boyi boyi. Kallo ɗaya mata ya wuce yana kashe famfon dan ya gama abin da yake. Gurin ya masa yadda yake so. Duk da hancinsa yana jiyo masa wani wari wanda ya tabbatar da gaban ɗakin da ke tsakar gidan ne. Amma yanzu ya gaji, sai da asuba zai bi ta kansa. Fita ya zai shigo da mota, ya hango masu gadi sun tsaye da wasu motoci guda biyu sun hana su shiga layin. Suna ganin sa Iliya ya nufe shi, Basiru kuwa ɗauke kai ya sama. Don ko yanzu da zai shigo ba wanda ya ce masa komai a cikinsu. Don ma waccan rana idan ba su ga dama ba, wani lokacin sai ya yi ta hon kafin su zo su buɗe masa ya shiga ko ya fita. Wai ‘yan matan da suka kawo amarya za su ɗauka, Ilyas ɗin ya faɗa Bilal. Sai ya koma ciki ba tare da ya ce masa komai ba. Suna tsaye cirko-cirko, murya kuma kamar wanda aka cusa a tsimma a baki, ya ce ana jiran ku a waje. Ya juya abinsa. Lalle ma Bilal, wato wulaƙanci ka tasar yi min a daren nan ko? Kana nufin ba za ka ba su kuɗin sayan baki ba ko me? Zulaiha ta buɗe murya, bata ko duba dare ba balle kasancewar ta amarya. Ƙawarta Suwaiba da suke kira Subi ce ta ja ta suka koma falo, ta ce ke fa banza ce Zulaiha. So yake ki ruguza kanki shiri kenan a wannan daren? To wallahi ki ba a hankali, kar ki tunzura shi ki ballo wa kanki ruwa, bayan kin san dama a ruwan kike. Saki Zulaihan ta ce kin san bana ciki da abu ta kazan uba. Na gaji da pretending wallahi. Gara in warware masa tun wuri ya shiga hankalinsa ya kuma kama kansa. Ai sai ki bada himma. Ni ba wannan ba. Kin dai saka abin nan ko? Subi ta sake faɗi. Ta kuma yin tsaki ta ce na saka mana. To a sha amarci lafiya. Kar ki manta kuma ki rage mana kaza. Dan da wuri za mu zo. Suka tafa kafin suka fito. Lokacin har sauran sun fita. Bilal ya shigo da mota yana ƙoƙarin rufe gida da mukulli. Har da ɗan risina Subi ta gaishe shi, amma bai ko kalle ta ba. Ya buɗe ƙofa ta fita ya mayar ya rufe. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce, bayan ya shigo falon da baya ko son ganinsa a yanzu. Ya zube mata ledojin da ya shigo da su. Zulaiha kuwa dama ɗaki ta wuce abinta ta fara shiri. A ranta tana ayyana yadda za ta ci kan uwarsa a fadarta. Tunda ya riga ya zo hannu, zai san ba shi da wayo. Ta gama shiri ta fito falo ta zauna tana ƙarewa gurin kallo tana tsaki. Da ta san ba zai saki jiki ya mata irin jeren da ta zata ba, wallahi da bata biyo wa Umma ba. Kuɗi za ta cire ta yi wa kanta abu na burgewa tunda tana da shi. Tsaki ta kuma ja mai ƙarfi, sai lokacin ta lura ashe ko TV ma ba a saka mata ba. Wayarta ta buɗe ta lalubo wata namba, ba fargaba balle tsoron komai ta danna kira. Kamar mai waya ko yana jira, ya ɗaga daga can gefe yana faɗin my baby. Irin wannan kiran ba zata haka? Kamar kin san kewarki ta hana ni bacci wallahi. Ƙaryar banza, to kar ka manta dai mata aure ce ni.
Yanzu kuma ba shashanci na kira me ba. Ta faɗi a wani dake. Daga can ya sheƙe da dariya ce, su matar aure manya. To ina angon naki kike waya ƙarfe 12 na dare? TV nake so. Ta faɗa masa dalilin kira. Ya tambaye ta inci nawa, ta faɗa masa. Bata bari ya ja hira ba kuma yadda ya so, ta katse bayan ta gaya masa da safe Subi za ta je ta karɓa mata. Ina son fridge da kuka gas, amma su ba gobe ba sai an kwana biyu. Ta sake faɗa. Ya yi ƙasa da murya cikin barikanci ya ce, wannan sai kin kawo min ziyara tukunna, sai ki zaɓi waɗanda kike so ki tafi da su. Motsin taɓa ƙofa ya sa ta yi saurin katse wayar ta kashe gaba ɗaya, ta gyara zama. Yadda ta yi kuma ba za ka taɓa hasaso alamar rashin gaskiya ba ko wani abu a tattare da ita. Bilal ya samu guri ya zauna kamar mara lafiya yana kallonta. Ya rasa abin da ya sa ya kasa jurewa ya zo. Santa yake kamar rai. Can ƙasar zuciyarsa yana raya masa ya share ta, amma ya kasa. Har ya kwanta haka ya taso ya taho. Wai ya ga ta ci abin da ya ajiye mata ko bata ci ba. Murya ba amma ya ce, kin ci abincin ne? Ka bani ne? Ta mayar masa da tambaya tana tsare shi da idanu. A ransa ya shiga karanta a uziya, yana ayyana mutanen nata ne suka motsa kenan. Ya matsa ya shiga ware ledojin. Ta kayan ti, sai lemukan da har sun fara hucewa. Tsiren ma ya yi sanyi. Ya buɗe mata yana cewa bismillah, ba a samu kaza ba ne sai wannan. Sai da ta yi da gaske kafin ta danne ashar ɗin da ya taho bakinta. Tsire za a kawo mata a kayan siyan baki? Ganin ya nufo bakinta da tsiren ya saka ta haɗiye abubuwan da suke kokawa suna ƙoƙarin fitowa ta ƙarfi, ta buɗe baki ya saka mata. Ganin ta karɓa ya sa ya tashi ya shiga kicin don ya ɗauko kofi, amma bai ga irin wanda yake nema ba. Haka ya ɗauko wanda ke haɗe da jog na roba, ya fito yana ƙaramin tsaki. Ya dinga kallonta da mamaki ganin ta ci rabin tsiren duk da yana da yawa. Na 10,000 ne, kuma yankan naman ma suna da girma. Haka dai suka raka, ya ɗan ci abin da ta rage saboda yunwa da ya ji ta taso masa lokaci ɗaya. Duk da haka sai da ya ɗebi ruwan zafi a banɗaki, don babu wuta tafasa ruwa, ya haɗa ti, wanda ita ma ta ce za ta sha, ya haɗa mata, kafin ya tattare kayan ya adana komai a inda ya kamata. Dan miƙe ƙafa ta tana shan AC tana sauke numfashi. Sai ka yi sallah raka'a biyu da yana ji tana ƙunƙuni, wai ita bacci take ji. Ɗaki ta wuce bayan sun idar da sallah. Ya leƙa da niyyar ya mata sai da safe saboda bacci yake ji, ga kansa da yake masa azabar ciwo. Amma ƙamshin wani turare da bai san ko na menene ba ya sake buga masa kai. Ba zai ce ga sanda ya isa gare ta ba, daga nan kuma labari ya canza. Duk da yadda turaren da yawan shakarsa da yake fitar da shi daga hayyacinsa, amma hakan bai sa ya kasa tantance da akwai matsala a tafiya da aka fara ba. Dan haye shi ta yadda kasan ita ce mijin shi ne matar, musamman da jikinsa ya mutu, sai yadda ta yi da shi kawai. Bai san me ta shafa masa ba lokaci ɗaya ya ji jikinsa ya kawo ƙarfi har ya juya ta ta koma ƙasansa. Babu ɓata lokaci kuma ya nemi hanyarsa da ya ji ta kamar a filin sukuwa ƙarfe 3 na dare. Ma'ana babu wani cunkoso ko wani matsatsi ko tangarɗa da za ta hana shi wucewa. Lokaci ɗaya duk wani abu da ke yawo a kansa ya yaye, hatta da mayan dolan da ta saka shi lokaci ɗaya ya wartsake. Sai dai duk yadda ya so ya sake ta saboda yadda takaici da baƙin ciki suka kashe duk wani zumuɗin da yake ciki. Amma kuma abin da bai san ko menene ba ya riƙe shi kamar mayan ƙarfe. Haka kuma ba dan daɗi ba ko yana so ya ringa abin da har kuka sai da ya na baƙin ciki. Gashi yana so ya daina, amma kamar wanda inji yake sarrafa shi ya kasa raba jikinsa da nata. Wanda a nata shirman ta ɗauka na daɗi ne. Nan ko ta ware baki ta manta da ya kamata ta nuna cewar ita farin shiga ce. Ta shiga taya shi kukan wanda nata na gaske ne na jin daɗi. Sai da dan kanta ta gaji lokacin Bilal ya gama shiga uku, ya ma daina kukan hawaye ya koma na zuci kafin ya samu kansa. Duk da bai san ta yaya ta raba shi da abin da ya gagara hana kansa daina ba. Ya zube akan gado yana mai da numfashi kamar wanda ya gudun fanfalaki. Haka ita ma Zulaiha numfashi take mayarwa, murna mara misaltuwa ta cika mata zuciya, domin kuwa Bilal ɗin ya mata har ma ya wuce yadda ta yi zato. Ta yi mu'amala da maza da ba za su ƙirgu ba, amma za ta ce bata taɓa samun wanda ya masa kamar ta ba. Ko dan shi ɗin tana son sa ne, saɓanin waɗancan da take ba su kanta saboda kuɗi kawai. Hannu ta kai da niyyar ta shafa ƙirjinsa, ya doke hannun nata da ƙarfi, ya tashi da kyar yana tafiya a duƙe ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da kallo sai kuma ta saki murmushi mai kama da dariya. Ta gode wa Subi da taimakon da ta yi mata. Ta tashi tana jin jikinta ko ina yana amsawa. Ta kunna fitila. Kamar mahaukaciya ta sheƙe da dariya tana kallon bedsheet ɗin da tana sane ta canza asalin wanda aka shimfiɗa mata da ya kasance mai duhu, ta saka fari.
Gashi kuwa ya yi kace-kace da jinin budurcin ƙarya wanda Subi ta siyo mata. Banɗaki ta shiga ta ɗan ɗaure jikinta a maimakon ta yi wanka gaba ɗaya ta dawo. Ta kwanta akan gadon a yadda yake, haranta tana raya ai ba jinin gaske ba ne. Ba ta ko ƙara minti 5 ba kuma bacci mai nauyi ya kwashe ta. Bilal ko ɗaya ɗakin ya shiga yana tafiya a sunkuye, don ji yake kamar wanda aka wa operation. Marasa ta kulle. Duk wannan bala'in da ya gamu da shi kusan awa 2 yana abu ɗaya, amma bai fitar da komai ba. Ga gajiya, ga baƙin cikin abin da ya tarar, ga kuma wani kata'in da ya sako shi a gaba. Haka ya wanka ya riƙa zarya tsakanin falo da ɗakin kamar mai naƙuda, kafin ya samu komai ya lafa masa, ya nemi kan kujera ya kwanta yana mai da numfashi, haɗi da tunanin abin da ya faru. Duk abin da zai haɗa don kare ta hakan ya gaza karɓuwa a zuciyarsa. Ko dai mahaukaci ne shi ko kuma bai taɓa aure ba, ya san ba haka mace budurwa take ba. Kai kowace ba budurwa ba ma, matarsa mai haihuwa biyu, ba ta yi ko rabin buɗewar haka ba. Bai sanya aka yi ba kuka ya ƙwace masa. Zulaiha ta cuce shi kuma ta ha'ince shi. Yarinyar da yake wa kallon Saliha ba ta san komai ba, ba gidajiya, ita ce ta juye ta zama masa wani abu na daban da bai ma san me ya kamata ya kira ta da shi ba. Maganganun kawunta ya faɗo masa sanda yake cewa sun san dai komai ko? Ya tuna Faruk ya ce ya sani, kenan ya san su ɗin ba 'ya'yan arziki ba ne, amma a haka ya je ya gani ya auri Nuratin. Ko dai shi ma an ninninke sani bai bai, sai yanzu ne zai gane ainihin abin da kawun yake magana a kai. Zuciyarsa ta tambaye shi, yanzu kai da ka sani ɗin me za ka yi a kai? Sai kuma ya gagara ba kansa amsa. Sai kawai ya sake fashewa da kuka, dan shi kaɗai ne zai rage raɗaɗi da nauyin da zuciyarsa take masa a yanzu.
Abokan hira, wai kuka Bilal yake yi ne? Ta, lallai, maza sun ji jiki, maza sun ji matsa, maza sun faɗi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.